Allah yabonka ya ɗaukaka, wa azza jaruk, Allah maƙocinka ya buwaya, wani ya cutar da shi, wa tabarakasmuka, Allah sunanka yana da albarka da yawa, wala ilaha gairuka, babu wanda ya cancanci a kaɗaita da bauta sai kai. Ya maimaita wannan addu'a sau uku, Allah zai tsare shi daga sharrin wannan mutumin da yake jin tsoro. Addu'a alal aduwi, addu'ar da ake wa maƙiyi, duk wanda ƙiyayyarsa ta bayyana a gare ka, har ka gane yana ƙinka saboda addininka ko saboda abin da Allah ya baka na ilimi ko wadata, to ka dinga masa wannan addu'a kana cewa:
اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم.
Idan maƙiya na musulunci da na addini suka damu jama'a, sai a dinga yawan karanta wannan addu'a. Allahumma munzilal kitab, ya Allah wanda shi ne ya saukar da littafi, sari al-hisab, ya mai gaggawan hisabi da sakamako, ahzimul Ahzab, Allah ka karya wannan bataliya ta kafirai, Allahumma hzihim, Allah ka karya su, wa zalzilhum, Allah ka girgiza su, hankalinsu ya tashi. Ma ya ƙulu man khafa ƙauman, wanda ke jin tsoron wasu mutane, sai yawaita wannan addu'a don neman tsari daga sharrinsu, ya dinga cewa:
اللهم اكفنيهم بما شئت.
Ce Allah ka kiyaye mun su daga abin da ka so, kakka bari su cutar da ni, kakka bari su zalunce ni. Du'a man asabahu shakkun fil iman, idan mutum yana yawan kokwanto ko shaiɗan yana sa masa waswasi a cikin imaninsa, to ga abin da zai dinga yi, yasta'izu billah, ya dinga yawaita
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya yawaita faɗar wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yantahi amma shakka fihi, sannan ya dinga ƙoƙarin karkaɗe abin da shaiɗan yake sa masa na shakkan nan daga zuciyarsa, yana ƙaryatawa cewa ba haka ba ne. Ya ƙulu, sannan ya karanta wannan ya ce:
آمنت بالله ورسله.
Ya dinga yawan karanta amantu billahi wa rusuli lokacin da ya ji kokwanton ya taso. Ya ƙura'u ƙaulahu ta'ala, sannan ya dinga karanta wannan aya yana cewa:
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Dinga cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine farko, shine ƙarshe, shine maɗaukaki, shine a ɓoye, shine masani bisa komai. Sai ya haɗa waɗannan uku ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billahi wa rusuli, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Du'a'u qada'id dayn, wannan addu'a idan mutum ana bin sa bashi ya rasa hanyar da zai biya biya, to sai ya dinga wannan addu'a, Allah ya hore masa abin da zai biya bashin da ke kansa. Ga yadda zai dinga cewa:
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك.
Ya dinga cewa ya Allah akfini, Allah ka wadatar da ni bi halalika, da halal ɗinka, an haramika, ga barin haram, wa agnini bi fadlika, Allah ka wadatar da ni da fadalarka, amman siwa ka ga barin waninka. Yawaita wannan addu'a in ana bin sa bashi, Allah zai hore masa yadda zai biya. Kuma ya ƙara da wannan addu'a ta gaba ya dinga cewa:
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.
Dinga ya Allah ina neman tsarinka min alhammi wal hazani, daga abin da ya dame ni da kuma baƙin ciki, wal ajiz wal kasali, Allah ka tsare ni daga gajiyawa kuma ka tsare ni daga kasala, wal bukhuli wal jubni, Allah ka tsare ni daga rowa, Allah ka tsare ni daga tsoro, wa dala'id daini, Allah ka tsare ni daga nauyin bashi, wa ghalabatir rijali, Allah ka tsare ni daga rinjayen mazaje. Du'a'ul wasawasati fi salati wal qira'ati, wannan addu'a mutum zai dinga yin ta Idan ya samu kansa mai yawan wasuwasi ne a cikin sallah ko mai yawan wasuwasi ne in yana karatu, sai ya karanta wannan addu'a lokacin da wasuwasin ya taso masa, ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Idan ya karanta wannan so uku, watful ala ya sarika, sai kai tofi ba tare da miyau ba a hagunka so uku, kana neman tsari daga abin da ke sa maka wato kokwanto ko ke sa maka waswasi. Du'a man istas'aba alaihi amrun, addu'ar da mutum zai yi idan al'amari ya masa tsanani. Kana ga al'amari da sauƙi sai ya baka tsanani, karatu ne ko neman kuɗi ko sana'a ko mulki ko wani abu kake nema ka yi, kana ganinsa da sauƙi sai ya baka wahala. To ka dinga karanta wannan addu'a don samun sauƙin al'amarin. Ka ce:
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
Allahumma la sahala, Allah babu wani abu mai sauƙi, illa ma ja'altahu sahalan, sai abin da ka sa shi ya zama mai sauƙi. Wa anta taj'alul hazna, Allah kai kake sa abu mai tsauri, iza shi ita in kaga dama, sahalan ya dawo mai sauƙi. Ma yaqulu wa yaf'alu man aznaba dhanban, abin da mutum zai faɗa ya aikata in ya aikata saɓo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da zai aikata zunubi, fa yuhsinu tuhura, ya kyautata tsarki da alwala, thumma yaqumu fa yusalli raka'atayn, sannan ya tashi ya salla raka'a biyu, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah bayan ya yi sallah raka'a biyu, illa ghafarallahu la, face sai Allah ya masa gafara. Wannan sallah ita ake kira salatu taubati, wato sallah raka'a biyu da mutum zai yi bayan ya gama ya ɗaga hannu ya nemi gafaran Allah lokacin da ya aikata wani laifi. Du'a'u tardi shaitani wa wasawisihi, addu'an da ake domin a kori shaiɗan da kuma wasuwasin shaiɗan. In shaiɗan ya damu mutum, ga addu'ar da zai yi don ya kore shi. Al-isti'azatu billahi minhu, misali ka ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yawan karanta wannan yana korar shaiɗan. Al'azanu, sannan mutum ya kiran sallah a kunnen wanda ake jin shaiɗan ya dame shi. Al'azkaru wa ƙira'atul Qur'an, mutum ya yawaita zikiri da karatun Alƙur'ani, wannan duka yana korar shaiɗan. Addu'a hina ma yaqa'u ma la yardahu aw ghuliba ala amrihi, addu'an da mutum zai yi lokacin da abin da ba shi kake so ba ya faru, ko kuma aka rinjaye ka akan al'amarinka, wani abu ya faru wanda ba shi kake so ba, maimakon ka tsaya kana ta tsaki kana ɓata rai, sai ka karanta wannan addu'a ka ce:
قدر الله وما شاء فعل.
Sai ka ce ƙaddara Allah kenan, abinda Allah ya ga dama shi ya aikata. Tahni'atul mauludi lahu wa jawabuhu, idan Allah ta'ala ya ba mutum haihuwa, ga yadda za a yi masa barka da haihuwan, shi kuma ga amsar da zai bayar. Sai kai masa addu'a ka ce:
بارك الله لك في الموهوب لك، وشكرت الواهب، وبلغ أشده، ورزقت بره.
Idan aka ma haihuwa, abin da jama'a za su ce maka: Barakallahu laka fil mawhubi laka, Allah ya sa maka albarka cikin abin da ya baka kyauta na ɗa, wa shakartal wahiba, kuma ka godewa wanda ya baka, wa balaga ashuddahu, kuma Allah ya sa wannan yaro ya kai girmansa, wa rizqta birrahu, kuma Allah ya azurta ka da nagartarsa ya zamo mai alheri mai albarka. Wa yaruddu alaihi almuhanna'u, shi wanda aka yi masa barka ɗin nan, shi kuma sai ya amsa wa wanda ya masa barka ya ce:
بارك الله لك وبارك عليك، وجزاك الله خيرا، ورزقك الله مثله، وأجزل ثوابك.
Idan mutum ya maka barka da waccan addu'a da aka ma haihuwa Kai kuma sai ka bashi amsa da cewa barakallahu laka, Allah ya maka albarka kai ma, wa baraka alaika, ya saukar da albarka a kanka, wa jazakallahu khaira, Allah ya saka ma da alheri, wa razaqakallahu mithla, kai ma Allah ya baka ɗa na gwari kwatankwacin wannan, wa ajzala thawabak, Allah ya ninninka maka lada. Ma yu'awwazu bihil auladu, abinda ake karantawa yara domin Allah ya tsare su daga sharrun sheɗan. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yu'awwidhul Hasana wal Husaina, yana wato karantawa Hassan da Husaini yana nema musu kariya. Kai ma ka dinga karantawa ‘ya'yanka wannan addu'a domin neman tsari da kariya daga shaiɗanu, ka ce:
أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Idan mutum ɗaya ne yaron sai ka ce u'izuka, in su biyu ne fa?
أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Idan suna da yawa sai ka ce:
أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
In duka ‘ya'yan mata ne sai ka ce:
أعيذكن بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Idan mace ce guda ɗaya sai ka ce:
أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
U'izu kuma bi kalimatillahi tamma, ina neman tsarin Allah gare ku da kalmomin Allah cikakku daga dukkan shaiɗan wahama, daga dukkan ƙwari masu dafi, wa min kulle ainin lamma, daga kuma dukkan ido muguwa, wato idan masu cutar da wani. Addu'a lil maridi fi iyadatihi, addu'an da za ka wa mara lafiya idan ka zo duba shi, idan ya gama baka labarin halin da yake ciki, sai ka ce:
لا بأس طهور إن شاء الله.
Sai ka ce ba komai, zai zama tsarki gare ka in Allah ya yarda, wannan hali da ka shiga kafara ne. Sannan ka karanta masa wannan addu'a ƙafa bakwai ka ce:
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك.
Ka ce ina roƙon Allah ta'ala mai girma, wanda shi ne mahaliccin al'arshi mai girma, ya warkar da kai daga wannan cuta. Ka maimaita masa wannan addu'a ƙafa bakwai. Ya tabbata a hadisi, babu wani bawa musulmi da zai je ya duba mara lafiya wanda ajalinsa bai ba, ya karanta masa wannan ƙafa bakwai, face sai Allah ya amshi wannan addu'a ya warkar da shi. Fadlu iyadatil marid, falalan zuwa a dubo mara lafiya. Qala sallallahu alaihi wasallam, iza ada ar-rajulu akhahu al-muslima, idan mutum ya je ya duba ɗan uwansa musulmi, mashafi khirafatil janna, yana tafiya ne a cikin tafarkin aljanna, hatta ya jalisa, har ya je gurinsa ya zauna. Fa'iza jalasa gamaratun rahmatu, idan ya je ya zauna kusa da shi sai rahaman Allah ta lulluɓe shi. Fa in kana guduwatan, idan da yamma ne ya je duba shi, fa in kana guduwatan, idan da sassafe ne ya je duba shi, salla alaihi 70,000 malakin, mala'ika 70,000 za su yi masa addu'a, hatta yumsiya, har sai ya yammatu. Wa in kana masa'an, in kuma da yamma ya je duba shi, salla alaihi 70,000 malakin, mala'ika 70,000 za su yi masa addu'a, hatta yusbiha, har sai ya wayi gari. Du'a'ul maridin lazi ya isa min hayatihi, addu'an mara lafiyan da ya fidda tsammani cewa ba zai rayu ba, In mutum ya fidda tsammani ba zai rayu ba, sai dinga wannan addu'a yana cewa:
اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى.